Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin na Dausayin Sunayen Allah, inda muke ɗaukar sunayen Allah muna magana a kansu, muna tattaunawa a kansu, muna fidda wasu ilmoma a kansu da yadda za a bauta wa Allah a kansu. Wannan shine shiri na biyu, kuma a wannan shirin za mu faɗi muhimmancin sanin sunayen Allah. Don me ya kamata ka san sunayen Allah? Don me ya kamata, don me ilimin sunayen Allah yake da muhimmanci? Na farko za mu ce babu wani ilmi da ya kai ilimin sanin sunayen Allah muhimmanci. Ba wani ilmi na sanin wani abu da ya kai ilimin sanin sunayen Allah. Domin ana gane muhimmancin ilimi ne da abin da ilimin ya ƙunsa. Baka ga likitanci na mutane ya fi na dabbobi ba? Likitan mutane ya fi likitan dabbobi. Saboda me? Saboda shi ilimi ne game da mutane ne, wannan kuma ilimin shi game da dabbobi ne. Baka ga likita mai diba mutum ya fi bakanike, mekanike mai diba mota ba? Saboda kiman mutum ta fi kiman makanike. Don haka kowane ilmi gwargwadon girman abin da yake koyarwa, abin da ya ƙunsa, gwargwadon girman wannan ilmi. Kaga babu ilmin da ya kai ilmin sunayen Allah da siffofi ne, saboda shi Allah kake magana a kai. Ilmi ne wanda yake magana game da Allah, wanda yake magana ga abin da babu abin da ake haɗa shi da shi. Na ɗaya kenan. Cikin falalar koyon wannan ilmin akwai cewa sanin sunayen Allah da siffofinsu da ma'anarsu yana sa mutum ya kasance ya nisanta daga masu jeho shubhohi. Yau akwai masu jeho shubha, akwai Allah ko babu Allah. Ta hanyar sanin sunayen Allah kawai ake sanin Allah. Cikin ba wanda ya taɓa ganin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya Isra'i da Mi'raji ya tafi, cewa nurun anna arahu, da ya je Isra'i da Mi'raji shi ma bai ga Allah ba akan kauli mafi inganci. Annabi Musa da ya ce rabbi arini anzur ilaika, ya Ubangiji ka bari in ganka, cewa lan tarani, ba za ka gani a wannan duniya ba. Don haka sanin Allah ba tare da gani ne ba ne, na gan shi mutum, ka gan shi yau, ka gan shi gobe, ka gan shi jibi, sai ka ce ka san shi. Amma shi Allah ba ganin shi kake ba. Ta ya za ka sanin Allah? Ta sunayen shi da siffofin shi. Gwargwado yadda ka san sunayen Allah da siffofin shi, gwargwado yadda za ka san Allah, za ka samu ɗebe kewa da sanin Allah. Falalar sanin sunayen Allah ta uku shine Allah yana son wanda ya san sunayen shi. Allah yana son a san sunayen shi, kuma abin da sunayen su ke karanta suwa a yi aiki da su. Duk abin da ya kusanci siffar Allah, ya kusanci sunan Allah, ya kasance wani athar ne, wani kufa ne, wani alamu ne na siffar Allah ko sunan shi, Allah yana son wannan abin. Ya muka gane haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah tilo ne, yana son tilo. Da yake Allah ɗaya ne wutiri, to duk abin da ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai wanda a tilo, Allah yana son shi. Kaga saboda Allah witrun yuhibbul witr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abubuwa masu kyau. Duk abin da ake ɗaukowa daga sunayen Allah, Allah subhanahu wa ta'ala son shi yake. Cikin sunayen Allah akwai Alhayyu, Allah mai yawan kunya ne. Sai kasance annabi na kwaɗaitar da mu da mu yawaita kunya, kuma shi ma ana siffanta shi da mai yawan kunya, har yana cewa idan lam tastahi fasna ma ita, idan baka jin kunya ka aikata abin da kaga dama. Allah Ar-Rahman ne, mai rahama. Sai annabi san sai ce Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Arrahimuna, masu yin tausayi, su mayar tausayi ke jin tausayin su. Allah mai rahama, ku ji tausayin na ƙasa, na sama sai ya ji tausayin ku. Zaka sanin sunayen Allah yana sa Allah ya so ka, Allah ya so ka in ka yi aiki da su. Kufa alamun da sunayen Allah ke nuna kamar kyawu, Allah mai kyau ne, yana so abu mai kyau, kamar Allah tilo ne, yana son abu tilo, Allah mai rahama ne, yana son masu rahama, Allah al'alimu ne, don haka Allah yana son ulama, son mallamai, Allah ya sa a so malamai. Ga dalilai da yawa da ke nuna haka. Wannan duk yana nuna falalar sanin sunayen Allah da siffofinsu. Za ku biyo mu a wannan shiri, insha Allahu za mu gaya muku ma'anar sunayen Allah da kuma yadda ake bauta Allah da su. A shiri na gaba za mu yi gana game da wasu ƙa'idodi ta ya ake sanin sunayen Allah jumlace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.